Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan. A tare da ni akwai babban baƙonmu and chairman, ni ne dai naku Abba Ahmad Abdullahi, wanda kuka fi sani da EE Ahmad Nasiha. Babban baƙonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan gidan TV namu na Nasiha Film Production.
Yawa, barkanmu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masu sauraron mu za su so su ji kaɗan daga cikin sunan babban baƙonmu da muke tare da shi a yau.
Sunana Muhammad Bashir Khalid, amma an fi sani na da Bash Khalid a unguwar da nake zaune, insha Allah.
So, alhamdulillahi, masu sauraron mu, kun ji kaɗan daga cikin sunan babban baƙonmu, ciyaman na ƙungiyar da take zaune a cikin wannan jiha tamu ta Ibadan, cikin anguwar Sabo. Ranka ya daɗe, tambayar mu ta farko musamman akan wannan ƙungiya taku ne, a matsayinka na shugaba, ci gaban da wannan ƙungiya taku take samu muke so al'umma masu kallon mu suke son sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A farko dai, wannan ƙungiya tamu sunanta Progressive Foundation for Humanity Development. Ƙungiya ce ta ci gaban al'umma da kawo wa unguwa ci gaba. Wannan shine sunan ƙungiya tamu.
Na'am. To, ranka ya daɗe, abin tambayan mu a cikin wannan, kamar yadda ka faɗi sunan wannan ƙungiya, abin da masu sauraron mu suke so su sani a nan shine wannan ƙungiya tushen kafata, dalilin da yasa aka kafa ta, don 'yan siyasa ne ko kuma a'a don anguwa ne ko kuma ci gaban anguwar?
Ya hakikanin wannan ƙungiya mun kafa ta ne domin ci gaban members na wannan ƙungiya, domin gina al'umma da kuma kawo ci gaba a unguwarmu ta Sabo Ibadan, Oyo State. Wannan shine dalilin kafa wannan ƙungiya ta Progressive Foundation for Humanity Development.
Na'am. To, idan na fahimta dai, wannan ƙungiya ba an kafa ta ba ne saboda wani ɗan siyasa ko kuma saboda wata ƙungiya ta siyasa ba.
Ai ba an kafa ta ba ne hakikatan dan siyasa, amma members na wannan ƙungiya su ma suna da yanci, sukan yi zaɓe idan lokacin zaɓe ya yi, amma babu mu ba ƙungiya wace ta siyasa, ƙungiya ce ta ci gaban al'umma.
Na'am. To, ranka ya daɗe, a kaɗan daga cikin ci gaban da wannan ƙungiya ta kawo wa al'ummar da take mulka muke so mu sani.
Wato farko dai akwai zamantakewa mai kyau tsakaninmu da girmama juna. Akwai yara, akwai manya, akwai dattawa a cikinmu. Muna zaune kan mu haɗe. Duk abin da ya shafi ɗaya daga cikin ƙungiya ya shafi dukkanin members na wannan ƙungiya, kuma mukan tallafa wa juna wurin sana'o'a da abubuwa na alheri kamar suna ko haihuwa ko abu na ɓacin rai ko akasin haka. Muna tsayawa tare da juna domin dukkan abin da ya faru ga ɗan ƙungiya ya faru ga dukkan 'yan ƙungiya ne baki ɗaya. Kuma muna ta ƙoƙari yadda za mu getta wanda suke da ɗan ƙarancin sana'o'a. Mukan taimaka wa juna wurin ba da kamar rancen kuɗi mara kuɗin mara ruwa da mutum dukkan sati zai riƙa dawo da wani abu a cikin rancen da aka bashi. Wannan shine ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi a cikin wannan ƙungiya.
Na'am, ranka ya daɗe, kafin mu je zuwa ga batun da ka yi akan tallafi da ake bayarwa ta hanyar ba da rance kamar a tallafa mutum, za mu koma baya akan maganar mu da Allah muna son mu san Adadin jama'an da wannan ƙungiya take ɗauke da su?
Yanzu haka third member na wannan ƙungiya mun kai kimanin mutum 70 ko da ɗan ɗoriya, wanda ke regularly members ne na ƙungiya, suna biyan ƙa'idodi na sati na ƙungiya, suna ba da gudunmawa ga wanda ya su ya Allah ya ba shi haihuwa da waɗanda Allah ya ba su aure za su yi. Mun kai kimanin mu 70.
Na'am, to iya mutane 70 ɗin ne suka taɓa shiga ƙungiyar, ko kuma a'a, akwai jama'an da suka shiga sun bar ta ne?
Ai daman ita ƙungiya haka take. Farko a ƙungiyar nan mun kai mu kamar mun fi 70 gaskiya, amma a lokacin ba mu fito da tsari na wannan taimakekeniya ba. To wa'insu kasan lamarin yin ƙungiya, wani bai iya jurewa, shi ya fi so ya zo take ya samu biyan buƙata. To ƙungiya kuma abu ne gradual process ne, kaɗan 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 kaɗan. To a hakikatan mun kai kamar mu 200 da. To saboda mutane wasu suka an fara ɗan amfani da juna ba, suka ɗan ja baya, ba sa zuwa taro. To lokacin da za mu yi rajistar ƙungiyar, to shine muka duba cewa waɗanda suke tare da mu mun kai mu 70, yanzu za ka mata rajista da CAC, kuma muka fara wannan taimakekeniyar tsakaninmu. To jama'a bayan sun gama fara wannan taimakekeniyar, to suka fara neman su riƙa dawowa, wanda yake hakikatan yanzu ita wannan ƙungiya ta kai matsayin da duk wanda zai shige ta sai ya sai form na ƙungiyar ₦5,000, ya ba da kuɗin ID card ₦1,000, saboda ci gaban da aka samu cikin ƙanƙanin lokaci.
Masu sauraron mu, kun ji, idan mutum zai shiga wannan ƙungiya zai sai fom, sannan kuma zai biya kuɗin ID card. Amma ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce kun yi CAC, wato rajista tare da gwamnati kenan. Akwai wani tallafi wanda gwamnati take ba ku a ƙungiyance, ko kuma a'a, babu shi?
Ai daman ko a cikin memorandum na abubuwan da ƙungiya ta samu har kuɗaɗen su, babu tallafin gwamnati a ciki. Su yan ƙungiya su ne za su riƙa taimakawa ƙungiya, sannan kuma da wa'insu al'umma idan abin ya ba su sha'awa ko suna son taimakon ƙungiyar, suna su iya taimakon. Babu taimakon gwamnati a cikin wannan ƙungiya right from beginning.
To attajirai kuma na cikin anguwa su kuma fa?
To a hakikatan a har yanzu, wanda yake shekarar mu kusan 2 kenan yanzu muna running din wannan ƙungiya, babu wani attajiri da ya kawo gudunmawa domin ci gaban ƙungiyar nan. Imu imu members ne muke wannan hidimar, kuma muke zama wannan zamantakewar tare.
To ranka daɗe, kamar yadda ka ce kuna ba da rancen kuɗi, maganar mu ta can baya shine ga mutanen ƙungiya domin a tallafa musu ta hanyar da za su zama wani abin su ma da kansu, a su bar zaman banza a unguwa. A kamar mutanen da aka bawa, kuma sannan idan za ku iya lissafawa kuɗin da kuka ba da rance zai iya kaiwa kimanin nawa?
Wato shi wannan harka da muka fito da ta ya dama mun sunan mu Progressive Foundation for Humanity Development. Muna so mu nuna wannan progressive ne da humanity ɗin. To muka duba cewar a cikinmu akwai masu ɗan ƙananan sana'a wanda yake 100,000, 150, 200 za ta iya taimaka masa wani sana'o'ansu. Sai muka yi tunanin a cikin kuɗin da muke ɗan ajiyewa na ƙungiya, muka ciro ₦1 miliyan, muka ya kamata a fara wannan program ɗin na taimakon masu ƙananan sana'o'a a cikinmu domin su fara taimako. Rance ne wanda bai da kuɗin ruwa, illa mutum zai sai form na 1000 naira, ₦1,000 kenan. Sannan za a bashi, shi da kansa zai faɗi a ni 100,000 za ta ishe ni ɗan fara sana'o'ina, ko kuma 50,000, ko 200,000. A form ɗin da zai shiga shi zai rubuta adadin abin da yake so, sannan ƙungiya ta taimake shi da shi, wanda ke duk sati zai riƙa ba da ɗan wani kuɗi ƙanƙani, ya riƙa maiwa da ƙungiya kuɗin har kuɗin su cika. Wannan shine tsarin da muka
To ranka daɗe, dangane da jama'an da ake bawa wannan rancen kuɗin, akwai wani ƙa'idoji da ake bi wajen bawa mutum kuɗi, ko kuma a'a, da mutum ya nema ko da bai da sana'a yi akan iya ɗaukar kuɗin a bashi?
Farko dai, tunda ana so a taimaki mutum ne samu ɗan taro kwabo, sai an tabbatar mutum na da sana'a yi, shine farko. Na biyu kuma za a ga cewar me mu'amalar shi da al'umma. Wanda ga yana da sana'a, tunda abu ne na ƙungiya, sai an tabbatar ya mu'amalar shi take. Mutum ne wanda zai iya mai da kuɗin Za a duba wannan, kuma za a duba shi wanda za a ba rancen yana biyan kuɗin shi na sati da muke biya a ƙungiyance. Idan ana wani suna ko haihuwa kai ko ɗaurin aure a cikin ɗan ƙungiya, shi ma yana ba da wannan taimakon da ake bayarwa, kuma yana zuwa taro. Wannan su ne abubuwan da muke dubawa kafin a ba mutum wannan rance na wanda ba da ruwa a ciki.
To, masu sauraron mu da kallon mu, a nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, za mu ɗaura bayani akan yadda muka fara. Kun ji kaɗan daga cikin yadda ake bin ƙa'idoji na wannan ƙungiya mai albarka domin taimakon juna a cikin wannan anguwa tamu ta Sabo Ibadan. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Film Production domin ci gaba da samun wannan ƙayataccen shirin namu kai tsaye.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.